Shafi na biyu, al'amarin na ta'addanci, zan dawo bisa kansa a yau kaɗan saboda dai ba sabon zance ba ne. Ba sabon zance ba ne. Yau an tada ma ƙasashen Afirka ƙayar baya. An tashi ana amfani da ɗiyan Afirka, Afirkawa. Ana amfani da su domin su kashe 'yan uwansu. An juye musu ƙwalluwa. Ana amfani da su, ana ba su makamai, a ba su ƙwaya, a ba su kuɗi. Yau sun girku a ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka. Mu ƙasashen nan guda uku na AES, Najeriya ba baya ba a arewacinta. To, wannan ruwan dare ne gaban duniya in ba a yi hankali ba. Nazari ne ya kamata a yi, ko da yake shugabanni, musamman namu na Afirka ta AES, shugabanninmu sun yi wannan nazarin, sun lura ne su sun gane. Lurar da suka yi suka gane. Sabilin haka ne suka cire kansu, suka sa ƙasashen nan namu guda uku suka yi tur Allah wadde da mulkin mallakar Turawa. Suka yi Allah wadde da Faransa, wadda ita ce babbar ƙasar 'yan ta'addanci ta'adda, wadda ta shama ƙasashen nan namu wato hankali, ta tada mana hankali. A yau, ku duba ku gani. Arewacin Najeriya, wanda ba za mu gaji da maganar haka ba, an kawo yunwa an girka, saboda an ce wajen mutum kusan miliyon 6 za su yi karamcin cimaka a arewacin Najeriya saboda ba a samu ma aka yi noma kirki ba, saboda ba kwanciyar hankali ko alama. Ana kashe mutane kamar yadda ake kashe kuɗa. Kuma a daidai wannan lokacin ne azzalumai wasu fastoci na Najeriya su tashi su zo Amurka su ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, alhali musulmi ne ake kwantsamewa, musulmi ne ake kashewa kamar kuɗa kullum ba a magana. Wata mace da ta yi magana a bisa yanar gizo yau ta talabijin ta Najeriya, ta ce a duba a gani a ƙasar Congo Democratic, ta'addanci ake, Kiristoci ne ake kashe kullum, duka Kiristoci ne. Don menene ba a fito ba a ce an kashe Kiristoci a ƙasar Congo? To, al'amarin Najeriya wato al'amari ne wanda ya kamata ku lura ku gane, arewacin nan ba a son kwanciyar hankali a arewacin Najeriya. Saboda arzikin da Allah ya shimfiɗar da a ƙasa arewa Najeriya baya da iyaka. Ba kamar arziki ba ne na gusum inda man fetur ne kaɗai da ku, a'a. Arewacin Najeriya duk arzikin da ke gare mu ƙasar Nijar akwai shi arewacin Najeriya. Ashe ko mutanen nan ba za su yarda ba a yi kwanciyar hankali a yankunan nan namu. Abin baƙin ciki a nan mu lura mu gane da ɗiyanmu ne ake amfani. A ɗauko naka yara ƙanƙana a ba su makamai, wasu irin makamman wanda in ka gansu masu sojojin wani ba su da irinsu. Daga ina suke fitowa? Ta kaka ne. Yanzu na saurari da Malam Sumaila Amadu a kwanan nan bisa wata talabijin mai zaman kanta. Na gutsuro kaɗan daga cikin wannan shafin da nake magana.
Bindigogin nan babu inda ake kera irin bindigar da gare su a cikin Afirka gaba ɗaya, babu inda ake kera ta duka ƙasashen na Afirka. Wato ana kera su ne a ƙasashen Turai ko kuma da suka shiga hannunsu ba mamaki su wasu aka yi. Wanda ya so su ya kaya ba su ya koya musu halibin. Wurin koya musu halibin ya ka ɗiyan shi ya sa. Sannan wurin cewar a'a su yarda su amshi makamin don su riƙa kashe mutane ko su zama suna sato mutane ko a harbe su ko su harbe. Akwai ɗiyan waɗanda suka ba su bindigogin a ciki. Kamar yadda na kwatanta mana cikin yankin duniya a yanzu kaf in ka sa hankalinka babu inda ake irin wani abun sai a ƙasashen mu na Afirka. To lokaci ya yi, walau su yarda da cewar a mu ɗinnan ƴan uwansu ne, su ma ƴan uwanmu ne. Walau su yarda da cewar a babu wani hankali a yanzu wanda zai iya sa ido a cigaba da wani abun, ba zai yiwu ba saboda haɗari ne.
Kuma an ja hankalinsu, an ja hankalinsu, ana kashe su, suna kashewa, ana to salon da suka ɗauko da kuma halin da suka dirmiya ƙasashen namu na Afirka a ciki, da kuma su ƙasashen Turawa yau tsarin da suke nan suna yi. Ka duba hagawa, a kowane lokaci za ka yi sun ce a ana suna taro a ina ne, sun gamu a ina ne, kuma in suka gamu wurin taron abu biyu ne suke magana a kan shi.
Nazari akan tattalin arziki.
Tattalin arziki, tsaro, amma kuma nasu kuma nan sun kera bindigogi sun zo sun zubda mu kamar rake, wasu 'ya'yanmu sun ɗauka haka kawai, wai da sunan an zalunce su. To waye zalunce su? A mutanen da suke kashewa yawan abun a tattara su ne, sai a yi jiha daga shekarun da suka fara kashe mutane zuwa su. Yo kuma a ina ne mutum ne zalunce su, a ina yake? Ka je ka kashe mutum.
Talakan ne ya zalunce su.
Ka kashe mutum, kun kashe mutane a Nijar, kun je kun kashe a Burkina Faso, kun zo kun kashe a arewaci a cikin Najeriya. To a wane ne muku laifin daga ciki? Gwamnati ne ko kuma wannan mutane da kuke kashe haka kawai? Kun zo kun ɗauki wasu tutoci, kun rubuta kalmomi na cewar wai jihadi, da annabi ya kaura babu jihadi, tunda babu wahayi ai, babu wanda ya isa, kuma an gane ba a turo wahayi shikenan. To kuma wani jihadi ne wannan? Kai, eh, wannan niyya da muka
Wanda kuma kuke kashe ko ƴan musulmi ne, ba su ba da su.
Yo, ka kashe mutum a masallaci kuma ka ce jihadi, dan gidan su wane ne kai? Wadda a cikin dangin wanda suka yi jihadi?
Wace aya?
Ina ne zuwa? Wannan ba za mu saurara ba. A yanzu cikin ɗayan biyu ne, kamar na gaya ma Zakari, mun ɗauki niyya, muna shawarwari da mutane wanda suka san me zai je zo. Eh, niyya ce muka ɗauka, sakanmu ne muka yi, wato da hanyoyin da za mu bi walau ko da daddare ko da rana ko da safe, na cewar ƙasashenmu na Afirka sai sun samu zaman lahiya.